Rigar 'yanci, rigar 'yanci, rigar 'yanci.
Rigar 'yanci.
Alhaji, barka da zuwa.
Barka ka dai.
To Alhaji, a dambarwar siyasa mun ji jam'iyyar PDP tsagi biyu suna zaman kotu a yau da kuma gobe ake tunanin za a ƙaddamar da hukunci. Shin me ka so a matsayinka na shahararren ɗan siyasa ko mai fashin baki akan wannan al'amari na siyasa?
To, an ce ana shari'a ɓangare biyu, da ɓangaren su Tanimu Turaki da ɓangaren Wike. To, ko ba komi dai ba su ma PDP adalci ba. Abin da ya sa ce ba su yi ma PDP adalci ba, PDP nan dai ɗaya ce. Tun da muka kafa PDP, muke PDP, muka san PDP, ake zaɓe da mu na PDP, ake hidda shugabanni, a zaɓi shugabanni. Ba mu taɓa sanin akwai wani ɓangare da wani ɓangare ba, a ɓangare ɗaya ne. Illa bambancin da ake samu dama kuma duk jam'iyya, ko mai mulki ko mara mulki, kowace aka samu, to dama sai an samu bambancin 'yan takara. Ma'ana wannan na da quality, wannan baya da quality. To amma an dawo ana samun matsaloli, a shugabanninta suna da matsaloli wanda dukkansu in dai har akwai adalci a kan neman shugabanci da ake, kuma ana son a anshi mulki daga hannun APC zuwa PDP, to ya kamata su yi ma junansu, su yi ma jam'iyya adalci, su yi ma al'umma adalci, su san cewa jam'iyya dai ɗaya ce. Mu ba mu taɓa sanin jam'iyya biyu ba. Kowane ma ɓangare ne ya kamata a ce an haɗu, an taru, an in dai da niyyar ceton talakawa ake, da niyyar a samu maslaha game da talakawa, kuma a samu ma talaka abin da suke so. Su kuma inda gaske suke suna kishin talaka, suna kuma son ci gaban talaka da ci gaban ƙasar nan, to ya kamata a ce wannan jayayya babu ita. To amma duk da haka, tunda sun taho haka, ita dai idan suka yi yau in aka ce an ba wani ɓangare cewa ko ɓangaren Wike ko ɓangaren shi Tanimu Turaki, to ma damar za a ce 'yan ɓangaren Wike ba za su bi 'yan ɓangaren Tanimu Turaki ba. Ni na tabbata 'yan ɓangaren Tanimu Turaki ba za su bi 'yan ɓangaren Wike ba. To saboda haka ga wannan abin wani abu ne wanda yake ba daidai ba, kuma ba su yi ma al'umma adalci ba, ba su yi ma jam'iyyar nan adalci ba. Ba mu san menene manufarsu ba, ba mu san me suke nihi ba. Wannan shine muke son mu sani menene. Amma dai ko menene dai ba su yi mamu adalci ba, mu da ke jam'iyyar PDP ko kuma da muke wasu jam'iyyu muka dawo PDP, domin dukkan mafi yawan wanda zai hita daga APC, abin da yake gudu kar ya faru ga APC, ga mulkin APC, shine muke gudu kuma kar ya faru ga wannan dambarwar da ake. Domin mu dai mun san shugabanci ɗaya ne. Idan kawai aka ce an raba shugabanci biyu, to dama akwai wata manufa wadda ake nihi, wadda kuma muna jiran mu ga yadda za ta fito ita wannan manufa. Shine gaskiyar magana.
To Alhaji, baka ganin kamar yadda ake ta raɗe cewa jam'iyya mai mulki ta APC ita ke ruruta ita wannan wutar gaba da rabe-raben kawuna a cikin jam'iyyun adawa tun daga PDP ɗin, ADC da NDC?
To, shi wani abu shi ne na gama magana, kuma shi ne abin da kowa ke magana, kuma shi ne abin da kowa ke hange game da ita wannan dambarwar da suke. Waya Allah ko kuma abin da mutane suka sani ko kuma tabbacin gaskiya, akwai 'yan kwangila waɗanda ke yi ma APC kwangila domin Tinubu ya zarce. Akwai waɗanda ke yi ma APC kwangila domin gwamnoninsu su zarce. Akwai wanda ke yi ma APC kwangila domin sanatocinsu da 'yan majalisar su zarce. Wannan haka yake. To amma dai koma menene, ƙasan nan ta kai wani irin halin da al'umma ya kamata su yi ma kansu ƙiyamun laili, kuma su yi ma kansu karatun ta natsu, kuma su ji tsoron Allah, su ji tausan talakawa, su ji tausan dukkan abubuwan da ke faruwa game da al'umma na Najeriya ko kuma na arewacin Najeriya. Domin mu ya kamata mu sani, 'yan siyasanmu na arewa, wallahi tallahi ba su da tunani, ba su da alƙibla, illa guda guda, illa nadiran, ba za a ce duka ba. Amma halin da suka sa mutane, duk abin da arewa ta shiga da kuma halin da arewa ta shiga, wallahi tallahi laihin shugabannin arewa ne. Ni ban aza shi ga kowa ba, gare su da kuma 'yan siyasa arewa.
Domin 'yan siyasar Arewa ya kamata, tunda sun ga halin da al'umma suke ciki, sun ga halin da aka samu, kuma da gangan mu ba za mu fasa hidin gaskiya ba. Mun san dai lokuta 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 ane mana magana me yasa muke wannan magana, kuma dole mu yi. Wallahi tallahi dole mu yi, babu yadda kuma za a ce mu ga gaskiya mu ƙi ɗinta. Manya-manyan Arewa da yawa sun kira ni sun ce menene dalilin da yasa nake irin wannan magana. Na ce saboda halin da kuka samu, da kuma halin da shugabanni suka samu, da kuma halin 'yan siyasa marasa kishin ƙasa, marasa kishin al'umma, marasa kishin jihohinsu. To shi yasa muke hitowa mu hidi masu, mu gaya masu, kuma mu gaya ma talakawa. Talakawa dai muna gaya masu su so mai son su, kuma su duba su gani, kar su ce wai APC. A mu mun san halin da PDP muke ciki lokacin da PDP take mulki, mun san halin da muke ciki lokacin da APC ta ansa, lokacin wannan mataccen Muhammadu Buhari, mun san halin da muka shiga ciki. Shi kuma wannan mataccen tsohon wanda bai da kwalwa, bai da tunani, bai san ma me yake ba, mun ga halin da ya samu, wanda wallahi tallahi dan Arewa ya kamata ya falka. Kuma ba zai taɓa yiwuwa ba mu bar ɗan Arewa ya zaɓi Bola Tinubu ko ya zaɓi APC. In Allah ya da mun dinga farfaganda da yadda Allah sai mun zaɓi jam'iyya da muke ganin wa'yan mutanen jam'iyyar da muke ganin za su kai magaci, mutanen 'yan amana wayanda suka tallabi al'umma, wayanda ke taimakon al'umma. Wannan shine tabbacin gaskiya, kuma ba za mu fasa ba, muna nan kan bakanmu insha Allah.
To Alhaji, kamar ɗauki jihar Katsina, akwai jagoran adawa a da, Malam Mustapha Inuwa, wanda ke jam'iyyar ADC, wanda ana kirari har ya zo da kanshi ya bayyana cewa an mai tayin shiga jam'iyyar PDP, amma kuma har yanzu bai ce ya amsa ba, wanda yake cewa an mai tayin takarar gwamna. Shin shi me kake gani kuma me kake hange game da shi takarar tashi da kuma tayin da aka mai na ita jam'iyyar PDP?
Malam ɗan jarida, karɓi da maganar Mustapha. Kullum mutane 'yan jarida ire-iren ku su ne mana maganar Mustapha. Kullum ana Mustapha, billahi la ilaha illahu, ba yana yin mulki dan al'umma ba ne, ba yana neman mulki dan al'umma ba. Shi kullum dan kwangila ne, kwangila yake, kuma kwangila yake ansa. Wallahi tallahi ya hito ya rance kamar yadda na rance, ya ce bai ansa kwangila daga hannun gwamnati tun daga sama zuwa ƙasa, ni kuma zan rance yana ansa. Ai ba gaskiya ba ne. Mustapha ba ɗan siyasa ba ne na gari, ba ɗan siyasa ba ne wanda mutane za su dogo da shi, ba ɗan siyasa ba ne wanda zai kai mutane ga alƙibla. Wannan ina da tabbacin wannan. Saboda haka Mustapha ai shi aka PDP, duk abin da aka yi na nakasu, na kawo fitina, na kawo hayaniya, na kuma cin amana, Mustapha da shi ya kawo a PDP, shi ya fara kawo rarrabo kawuna a PDP. Aka taho PDP ta wuce, aka zo gashi nan wurin, aka zo wajen Shema, aka zo aka yi tayi, aka yi tayi, aka zo wajen Masari. Billahi la ilaha illa, duk rigimar da ta faru a APC a nan jihar Katsina, Mustapha ne. Bai taba samu bai ne al'umma. Yau Mustapha, na rance da Allah, bai iya kawo mazaɓin akwatin gida ne, alƙawalin Allah bai iya, balle a ce akwatin garinsu, balle a ce akwatin makwautansu, balle a ce akwatin wani wuri wanda zai je jewa. Wallahi wani wuri a garinsu in ya je sai an jihe shi. Ni na tabbata, ina da tabbacin wannan. Mustapha na san shi, na san shi, na san alƙibla te, na san manufa te, na san zuciya te, ba abin da bai bayyana ba. Saboda haka maganar Mustapha, ku ban maganar Mustapha. Ya ce ya hita daga PDP ya dawo ADC, CP, APC, ya an ba APC da shi, ya ce APC ta ci amana te, an dawo Mustapha ya dawo ya zo shiga ADC. To duk wannan manuhohin me yake ni yanzu a gangaro a gangaro, kaga cin amana Allah ya nuna ma Mustapha cin amanar da yake, wallahi yanzu yake kuma ya gama tasiri ga siyasa. Mustapha ya gama tasiri ga siyasa, ba ma kamar mu nan, mu dai nan sai mun hana shi walwala, sai mun hana shi miƙa, kuma wallahi sai mun hana shi tasiri a nan Katsina. Mun gama da shi. Saboda haka al'umma muna nan muna gaya musu su guji Mustapha, ba ɗan siyasa bane na gari, kuma har abada ba zai taɓa yin kawo adalci da ci gaban al'umma ba, ba zai taɓa ba. Wannan shine gaskiya.
To Alhaji, da ƙarshe wani kira za ka yi ma 'ya'yan ita wannan jam'iyyar na PDP gabanin ana gab da yanke wannan hukunci?
To yanzu shi Mustapha ai ya ce a jira sai an yanke hukunci, ba zai shiga, ba zai hidi manufar shi ba, ba zai nihi menene manufa ta ba, ba zai hidi ba sai an yanke hukunci. To kaga duk wannan abun wani abu ne wanda ya zama can wurin ya je ya shiga ya ga ba dama a ADC, kuma sun koro shi domin sun hana shi miƙa, sun hana shi walwala. Yanzu kuma ya ce zai koma APC.
APC ta ƙi yadda domin ta san me ya kawo lokacin Masari, wace irin hayaniya, wace irin wani irin hidima da wace irin cin amana da duk abin da ya kowa ya sani. Yanzu kuma ya ce zai dawo PDP. Shin PDP nan ya ce ba zai taɓa dawowa ɓangaren Yakubu Lado ba. Shin ɓangaren wa zai dawo? Mu dai bamu da wani ɗan takarar gwamna sai Yakubu Lado, kuma bamu da jam'iyya don kwara ɗaya ce. Mu ba mu san cagi biyu ba, sai jam'iyya ɓangare ɗaya, ɓangaren da Yakubu Lado yake. Mu muna da yaƙini, muna da tabbaci, insha Allah Yakubu Lado sai ya kori wannan dukko a gidan gwamnati, mun sa shi cikin gidan gwamnati in Allah yadda. Shi ne gaskiya.
To alhamdulillah, Alhaji, mun gode ƙwarai.
To madalla, mun gode.
Rigar 'yanci.